A yayin da ƙungiyar mawallafan Kwankwasiyya ta Nasarawa Local Government suka kai wa mai girma Honorable Yusuf Ogan Ɓoye, wato ciyaman na Nasarawa Local Government, ziyara na ban girma tare da murnar shiga ofishi a ofishinsa da ke sakatariya da ke nan Nasarawa, wadda aka gudanar da taron kamar haka ranar Alhamis. Ga yadda taron ya gudana.
Sai ta biyu kuma za mu gabatar da kawunanmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abba Abubakar Sauna Kawali, kuma ciyaman na ƙungiyar mawallafan Kwankwasiya Nasarawa, wadda take ƙarƙashin sahalewa da yarjewa ta Alhaji Shaidu Tijjani Gandu, wadda a yanzu muke wakilta, kuma a madadin Shamsu Gama, ma'ajin wannan ƙungiya ta mai albarka, a ya mai girma ciyaman Shamsu abokin Kamalu, wanda yana Lagos yanzu, shine ma'ajin wannan ƙungiya, muna gabatar da shi sakamakon baya gari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suna na Sa'id bin Khalid, wanda aka fi sani da Bin Sarkin Tsafta, wanda yake a ƙarƙashin ƙungiya ta mawallafa Kwankwasa Nasara kuma welfare. Yan kama.
Assalamu alaikum. Sunana Rukayya Abdullahi Kwaleja.
Assalamu alaikum, sunana Hauwa Kano Aliyu, kuma leader ta wannan ƙungiya mai albarka daga mazaɓar Kama.
Assalamu alaikum. Sunana Ɗan Ibrahim Umar Abuja.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Musulman Muhammad, wanda aka fi sani da MM Boy, PRO na wannan ƙungiyar mawallafa Kwankwasiya Nasarawa.
Assalamu alaikum. Sunana Sani Muhammad Salo daga Tudun Murtala, sakatare na wannan mawallafa na Nasarawa.
Bakin Vice Chairman Sani Salo.
Bismillah rahman rahim. Wa ma Muhammadin ma kana Muhammadin ala Muhammadin Muhammad Rasulullah. Da farko, kamar yadda na gabatar da sunana Sani Salo, kuma ɗaya daga cikin mawallafa na wannan tafiya da ke Nasarawa Local Government, cikin sahalewa da kuma yadda ta ma'aiki da Allah Subhanahu wa Ta'ala ta wannan ƙungiya, muka kawo saƙon taya murna na irin gwagwarmayar da muka yi. Allah ya amsa mana, Allah kuma ya tabbatar. Dama kuma kafin wannan abu ya tabbata, mun zo muna da albishir cewa cikin yadda Allah, in Ubangiji ya yarda da lamarinmu, ya kuma dubi irin ayyuka alkhairi yadda ka ɗauko su tun kafin ka shigo wannan tafiya. Dama kai jininka ne, kuma aikinka ne, kuma dama kai mai yi ne, kuma Allah ya amsa ya yarda. Da mun ce in dai alkhairi ta tabbata, in ko ba alkhairi ba ce, to akwai abin da ya fi wannan kujera alkhairi. To Allah tabbata alkhairi ce. Muna taya murna a madadin yan uwana gaba ɗaya da kuma Tijjani Gandu ciyaman namu gaba ɗaya, muke taya murna. Ubangiji Allah ya dafa, sharrin da ke cikinta Allah ya kauda, alkhairin da ke cikinta Allah ya tabbatar. Muna riko da kyawun suna na Ubangiji Allah. Ubangiji ya ciya kai riko, ya riko da hannayenka. Kan mai fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratin bi Allah, wallahu ma'as sabirin. Kun fa yakun, kun fa yakun, kun fa yakun, khairan khairan khairan. Wa ma Muhammadin ma kana Muhammadin ala Muhammadin. Allah ya tabbatar. Muna taya murna, Allah ya ba mu sa'a.
Sai taya murna daga ɓangaren mata, Hauwa Gama, Hauwa Garba, woman leader wannan tafiya.
Assalamu alaikum. Farko dai ina miƙa godiya ta ga mai girma ciyaman da wannan dama da ya bamu da kuma lokaci da aka bamu. Muna godiya, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, kuma duk abubuwan da Allah ya ɗora masa nauyi na al'umma, Allah ya bashi ikon saukewa, Allah ya kare shi daga dukkan sharri. Dama mu mawallafa, wannan kujera da aka ba da mu san mu aka ba. Yawwa, saboda haka wannan mukami dama mun san ko da shi ko babu shi ana yi. To saboda haka dama Allah ya sani ma ba wanda ya dace da Nasara Local Government irin mai girma ciyaman Ogan Ɓoye, domin Nasarawa har ga Allah an lalata ta. Duk wata muhimmin abu mai mahimmanci da wata muhibba da daraja da mutunci na local government Nasarawa, wallahi an lalata shi. Kuma Allah ya sani, mun san yanzu martaba da mutunci da daraja za ta dawo. Allah ya sani, ba wai ganin ido ba, wanda ya san ka ya sani, wanda bai san ka ba ma yana jin labari. Saboda haka muna maka fatan alkhairi, Allah ya fitar da kai kunya al'umma, Ubangiji Allah ya taya ku.
Sai ajandan mu kuma ta huɗu ita ce makasudin zama daga ciyaman mawallafan Nasarawa, Abba A Sauna. Bismillah.
To, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. To, Madina mai wuyar zuwa, an ce kowa ya ci zomo ya ci gudu.
Ranka ya daɗe, ba za mu shi komai ba, duba da yanda muka ga hakan a zahiri da ni aka buɗe wannan sakatariya a yau mai albarka, tun da ƙarfe 7 da safe ina da rabi na safe ina wurin nan. Amma da yake shi komai nufin Allah ne, a ganawa da kai bai yiwu ba sai zuwa wannan lokaci. Muna gode wa Allah saboda an ce burin maje haji sallah. Yinin mu da muka yi a yau ba mu yi shi a banza ba. Da ba mu ganka ba kan ranmu da ya fi na san mu. Kun san san mu to da ranmu ya fi na san mu da ba shi. To amma alhamdulillah tun da mun ganka. Ya mai girma ciyaman, wannan ƙungiya da take gabanka ƙungiya ce wadda take ta mawallafa masu fasaha, masu hazaƙa, masu zalaƙa da fikira irin ta waƙoƙi irin na siyasa da waƙoƙi na daban-daban. Amma wannan ƙungiya ƙungiya ce wadda take mawallafa kaɗai da suka dogara da yin waƙa a ƙarƙashin wannan jam'iyya ta NNPP Kwankwasiya dare ko rana. Ya mai girma ciyaman, wannan ƙungiya asalinta ta faru, ta kafu tsawon shekara 2.5 zuwa yanzu. Dalilin kuma kafuwarta shine a duba da yanayin mawallafa da suke ƙaramar hukumar Nasarawa lungu da saƙo, amma suna ba da gudunmawa a ƙarƙashin wannan tafiya ta NNPP Kwankwasiya kan jiki kan ƙarfi, amma kuma ba a haɗa ake a guri ɗaya ba, ana rarrabe. Duba da ni ina cikin mawallafan Kwankwasiya na ƙasa kuma na jiha, ƙungiyar da Alhaji Tijjani Gandu yake shugabanta a wannan lokaci, na ga dacewar na sauko ƙasa domin haɗa kawuna na mawallafan Kwankwasiya da suke ƙaramar hukumar Nasarawa mai albarka. Cikin yardar Allah muka samu haɗin kan 'yan uwanmu daga lungu da saƙo daban-daban na ƙaramar hukumar Nasarawa kamar yadda ka ji, ya mai girma ciyaman, kuma muka samu haɗin kai, muka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, tsintsiya ta alkhairi, tsintsiya mai daraja, ba tsintsiyar 'yan tsiya.